Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku marhaban ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar muhimman al'amuran wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin da wannan mako dai zai zango ne a farfajiyar fadar alkawari da ke a matsayin muhimmin al'amari ga rayuwar bani Adama. Alkawari dai wata kullalliyar yarjejeniya ce da ta wanzu a tsakanin ɗaiɗaikun mutane ko al'ummu, cewa za a aiwatar da kaza daga lokaci kaza zuwa kaza, ko kuma ba za a yi kaza ba, ko ma an daina kaza da kaza baki ɗaya. Wacce kuma ke samar da nutsuwa dangane da ina aka dosa a wannan rayuwa. Makasudin shirin Ina Muka Dosa na la'akari da wannan batu dai na da alaƙa mai ƙarfi da yadda ake karairaya wacce yarjejeniya, musamman a tsakanin mutane baƙar fata da su ne ke da matuƙar rinjaye a wannan nahiya ta Afirka. Ta'adar muzanta alƙawarin da ta kai jallin samar da suna na daban ga lokutan da aka yi amanar aiwatar da wasu al'amura, sakamakon yadda abin ya zama jiki cewa lamarin ba zai faru a wa'adin da aka yi amanar aiwatar da shi ba. Don haka bayan ayyana lokacin amanar, sai kuma a bada wani lokacin na daban da ake wa laƙabi da African Time a Turanci. Lamarin da ke fayyace maka da gwalar rayuwar rashin tsarin da ke addabar baƙar fata, duk da cewa shine ake kallo a matsayin jagaba idan ana maganar riko da addini a ɗaukacin jinsin bani Adama. Addinan da yawanci ke da koyarwa ta musamman dangane da wajibci da kuma muhimmancin cika alƙawura. Wannan dai wata matsala ce da ke fayyace irin yadda baƙar fata ke wa lokaci kallon raini, ballantana ya tsara me ya kamata ya aiwatar a cikinsa. Birkumancin da ke cikin jerin manyan abubuwan da ke dakushe ci gaban rayuwar baƙar fatar, amma har yanzu ya gaza ganewa. Musamman ganin yadda tsari ke da matuƙar tasiri wajen ba da damar aiwatar da abubuwa da dama cikin ƙanƙanin lokaci. Lokacin da guda cikin ma'aunan ganowa ko kuma fahimtar darajarsa shine cika alƙawari. Abu shakka zai zamo abu mawuyaci a samu ci gaban da ake buƙata a kowane fanni na rayuwa, matuƙar aka ce babu albarkar martaba lokaci da kuma cika alƙawura a fannonin. Tunda lokacin nan da a cikinsa ne ake iya cika alƙawura na tafiya ne kai tsaye, domin kuwa babu wani abin halitta da ke da ikon dawo da lokutan baya ko kuma tsare yanzu, ballantana ya marmazallar jawo gaba. Tunda dai abu ne da ke gudana bisa ikon wanda ya tsara al'amuran duniyar baki ɗaya. Amma ga masu imani da Allah, yayin da taɓaɓɓu kuma ke ganin lokacin na gudana ne saboda yanayi kawai, wato nature a Turance. Mugunyar aƙidar da ake ganin cike take da ruɗu da wawanci ko kuma hauka. Wannan matsala ta rashin cika alƙawura dai a iya cewa ba matsala bace a nahiyar Turai. Kuma za a iya cewa al'ummar nahiyar sun samu nasarar ne sakamakon yadda suke da tsari cikin komai, lamarin da ya ba su damar ririta lokuta da kuma amfanar su ta hanyar cika alƙawura, domin ko da ayyukan fasadin da suke aikatawa na da lokutan su na musamman, ballantana na kirkin. Kuma zai yi wahala rayuwarka ta rashin tsari ta yi rinjaye a kansu, ko da kuwa a wannan nahiya ta Afirka ne. Babu shakka wacce ɗabi'a ta martaba lokaci ta hanyar cika alƙawura ta ba da gagarumar gudunmawa wajen saita kwakwalen 'yan siyasa da kuma al'ummar nahiyar Turai, da kowa zai iya sanin ina ayyukan ɗan siyasa suka dosa da kuma lokutan aiwatar da su tun ma kafin kaiwa ga ɗarewa kan madafin iko. Tsarin da ke taimakawa wajen ganin kowane shugaba ya kai kunyarsa. Kuma bayan a wannan nahiya ta Afirka da illar muzanta lokacin ta hanyar karere alƙawura ba ta tsaya ga ɗaiɗaikun mutane ba, domin kuwa tuni ta yi kane-kane a tsakanin mahukunta da kuma ayyukansu. Wannan dai abu ne a fayyace, domin zai wahala ka ga mahukunta a wannan nahiya sun tsara gudanar da wani taro kuma kaga an fara a daidai lokacin da aka ayyana a rubuce, lamarin da ya sanya ba ka raba guraren tarukan gwamnatocinmu da kalaman neman afuwar zuwa a makare. Kalaman da tuni suka kai jallin da ba a ganin aibinsu. Shirman da ke an karar da kai cewa sha'anin shugabanci na da jan aiki a wannan nahiya ta Afirka kafin ya kai ga setuwa. Tunda dai jagora bai sanya cika alkawari ba, yaya za ka yi tsammanin al'ummarsa ta cika? Ballantana kuma ku ga ayyukan da ya alkawarin aiwatarwa a zamanin yaƙin neman zaɓe. Matsalar karya alkawura a tsakanin 'yan siyasar dai a iya cewa na da ɗan sassaucin kyama idan aka kwatanta da malaman addini da ake ganin su ne mafiya tsarki idan har magana ake ta daraja, domin tasu darajar daga Allah marin jaye take, domin kuwa ba ta da alaka da kuɗi ko mulki, ballantana jam'iyyar siyasa. Lamarin da ya sanya ake ganin zai fi ciwo sosai kaga malamin addini ko kuma wani mai riko da addini na da gurguza alƙawura, musamman ganin cewa shine ake kallo a matsayin abin koyi. Ko shakka babu, tarukan da suka shafi addini ma cike suke da badakalar karya alƙawura, domin kuwa ba kasafai ake shirya tarukan addinin kuma su gudana a daidai lokutan da ke rubuce cewa za a fara da kuma kammalawa ba. Lamarin da ke nuni da cewa kalilan ɗin da ke halartar tarukan akan lokaci na jira kenan, wanda kuma ɓata lokaci ne, kuma dole su ƙara wani lokacin domin jiran kammalawa, wanda shi ma wani ƙarin ɓata lokacin ne.
Lokutan da za su yi amfani da su wajen aiwatar da wasu abubuwan da za su amfani rayuwarsu. Kuma kaga a wannan gabar ma ai an zalunce su. A tarbiyya irin ta addinin Musulunci dai, karya alkawari babban laifi ne. Shi yasa ko da littafin da Musuluncin ke ji da shi ɗungurungum ya tsawatar cewa a cika alkawari. Baya da wasu bayanan tsoratarwa da annabin ƙarshe kuma jagoran ɗaukacin annabawan Allah ya yi cewa akwai shakkun rabota ga mutanen da ke karya alkawari. To kuma roman da ke tattare da cika alkawura da kuma irin canjin da ya kamata a samu dangane da cika alkawari a tsakanin al'ummar nahiyar Afirka? Farko dai akwai buƙatar al'ummar nahiyar Afirka ta sani cewa tarihin farko dangane da bayyanar tsatson bani Adama ya fara ne daga nahiyar Afirka. Don haka duk wani abu da ya danganci kamalar ɗan adam kamata yi a ce ya fi ƙarfi a nan. Don haka mutanen Afirka, ku daina kallon kanku a matsayin ƙasƙantattu a hannun Turawa. Turawan da a yau su ne ake kallo a matsayin masu martaba alkawari, lamarin da ko shakka babu abun kaico ne a gare ku. Akwai buƙatar mahukuntan nahiyar Afirka ta kowace fuska su fara nuna misali dangane da cika alƙawura, wala Allah ta fannin bayyana a guraren taruka akan haƙiƙanin lokutan gudanar da su, da kuma aiwatar da ayyukan gwamnati a da'irar lokutan da aka ware domin aiwatar da su, matakin da ko shakka babu zai barwa mabiya abun koyi. Akwai buƙatar al'ummar nahiyar Afirka ta fahimci cewa ɗabi'un cika alƙawari gwalagwalan ɗabi'u ne da ke ƙadashe mai su da ma zuriyarsa da darajar gaske, kuma darajar za ta iya ci gaba da tasiri ko da a ce mai ɗabi'ar cika alƙawarin baya raye, domin mun sha jin guraren da ‘'ya'ya ke samun tagomashi na musamman sakamakon kyawawan ɗabi'un da iyayensu suka aiwatar a zamanin suna raye. Akwai buƙatar al'ummar nahiyar Afirka ta yi fatali da aƙidar nan ta African Time, kama daga matakin ambaton sunan da kuma aiki da shi a yayin amfani da lokutanmu wajen gudanar da al'amuran yau da kullum. Bari mu karkare shirin da jan hankalin al'ummar wannan nahiya ta Afirka cewa babu mai nasarar da ya kai mutumin da ya amfani da lokacinsa wajen aikata ayyukan kirki wanda alkawari na cikin su. Yayin da mafi asara kuma shine wanda ya banzatar da lokacinsa, tunda dai duk lokacin da ya wuce baya dawowa. Kuma tambayar Ubangiji dangane da yadda muka amfani da lokutan mu a wannan rayuwa na nan daram, yayin da a gefe guda kuma akwai buƙatar malaman addini su getta zaman su dangane da yadda suke riko da alƙawura, musamman domin barwa mabiya managarcin abin koyi. Baya da su ma iyaye da kuma masu yawan shekarun da ke cikin al'ummar nahiyar Afirka da ya kamata a ce sun kyautata kallo ga batun cika alƙawura, musamman domin zama ababen koyi ga manyan gobe. Masu kallo da sauraron wannan shiri, ɗan abin da muka iya tattaura muku kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.